Nema ba. To a nan za a iya gaman katari sai ya gane sai ya kama. Wani kuma dama yana kai, sai a ƙara masa yaƙini ya kuma ƙara ƙanƙame abin da yake kai ɗin. To saboda haka dai haka haka abin yake tafiya. To a taƙaice ko da a matsayi biyun muka samu, kuma za mu samu insha Allah. Wanda bai shiga ba ya yi ƙoƙari ya kama a yi da shi, wanda kuma dama yana ciki to zai ƙara samun yaƙini, zai balance, zai zama komai daidai. Allah ya datar da mu. Shekunanmu da suka samu hadartar mu a wannan wuri, muna muku godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa wannan zumuncin namu har gaban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Duk sauran kuma ƴan uwa da aka zo dan a amfana, to duka Allah ya mana gaman katari mu amfana din. Zan takaita anan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gabatar da shi kai tsaye saboda lokaci.
Allah saka da alkhairi. Mai jawabi mu na farko shine Mai gabatar da jawabi shine Malam Sheikh Malam Abbas Hussein Sadauki Dala.
Mai gabatar da jawabi gaba ɗaya ma.
Insha Allah, Malam Abbas, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. ربي بجاه أحمد وأحمد ألن لهذا العبد كل جلمد. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Bayan haka, ‘yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muka taru a wannan masallaci, masallacin Sa'adatul Anam, ƙarƙashin jagorancin ɗan uwa, wato jarumi ƙwarai da gaske, wanda muke ƙoƙarin wato kwaikwayonsa wajen himma da tsayawa kai da fata wajen gudanar da al'amari, Sayyidi Muhammadu Mudathir, da kuma dukkanin mataimaka na wannan zawiya mai albarka, da kuma dukkanin mahalarta. Ina karanta mana sallaman musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haƙiƙa mun yi farin ciki ƙwarai kasancewarmu a wannan zawiya mai albarka, mun zo mun tarar da ita kamar yadda muke tsammani. Zawiya ta kafu, zawiya tana rayuwa ne da ambatan Allah, da tsaida sallah, da kuma karantarwa na ilimi, kai da shauran gudanar da al'amura na duniya ma. Duka zawiya guri ne na gudanar da wannan. Kuma alhamdulillah tabaraka wa ta'ala, mun zo mun tadda wannan zawiya a kan haka. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara rayata, ya ƙara taimako da riƙo da hannun masu rayata. Albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Maganar da aka nemi mu tattauna a kai shine wato Muhimmancin ɗariƙar Tijjaniya ko? Muhimmancin ɗariƙar Tijjaniya, ok, mecece ɗariƙar Tijjaniya da kuma muhimmancinta wajen mai neman yarda Allah. Kenan maudu'in yana da bu'udi ƙwaya biyu. Me ɗariƙar Tijjaniya ga mai neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala? To da farko wataƙila in yi magana akan shi muhimmancin ɗariƙar Tijjaniya, mecece ɗariƙar Tijjaniya ɗin, sai in bawa Sharif da Saidi Malam Ibrahim su yi magana akan muhimmancin yin ɗariƙa ga mai neman yardar Allah. Hanya kenan, shine at-ɗariƙa, hanya. To duk wani suna da zaka ga an bawa abu, to idan ka ɗau dalalarsa, ma'anarsa ta yare, to sai ka samu ma'anan nan tana da alaƙa da ma'anarsa ta istilahi. So da haka in aka ce ɗariƙa a larabci hanya, to a yaren sufaye in suka ce ɗariƙa mai suke nufi? Hanyar da za ta sada bawa ya samu yarda Allah. Wannan ita ce ɗariƙa, hanyar da bawa zai bi ya samu yarda Allah. Kaga daga ta'arifin ɗariƙa zaka gano cewar zaka gane muhimmancinta, domin yarda Allah nan, Allah yana gaya mana yarda Allah ita ce mafi ko yawwa, yarda Allah ita ce mafi girma, wato mafi girma daga aljanna kenan. Allah in ka shiga aljanna, kuma bayan ka shiga aljanna Allah ya ce ya yarda da kai, to wannan ya fi aljannan ma daɗi. To da haka ɗariƙa ita ce hanyar da bawa zai bi ya samu yarda Allah. To wace hanya ce bawa zai bi ya samu yarda Allah? Wace hanya ce? To hanyar nan da za ka bi ka samu yarda Allah ita ce wato bayan farilla ta tsaya, bayan farilla ta tsaya, to kuma ka ɗau wasu ibadu, ka ɗau wasu nafilfili, wanda waɗannan nafilfilin kai ne za ka ɗauke su da ƙashin kanka, ka lazumta wa kanka yin su don neman waccan yadda Allah ɗin. Ina fata an fahimta. Don haka ta nan za ka gane cewar wanda suke ganin ɗariƙa daban, musulunci daban, to wasu ma fahimci me ake nufi da ɗariƙa ba. Ina fata an fahimta. Ba su san me ɗariƙa ba, ba su fahimci me ɗariƙa ba. Da haka ake so in za ka yi magana akan abu ka tambayi ma'abota abu. Kuntum la ta'lamuna. Saboda haka sai ku tambayi ma'abota ɗariƙa wanda suka san ɗariƙa, su gaya muku wai me ake nufi da ɗariƙa. Kai dai an ce maka hanyar da za ka bi ka sami yarda Allah ita ce ɗariƙa. Kuma ya ake bin hanyar nan? Aka ce da aiki na nafilfili, nafilfilin kuma waɗanda suke an shar'anta su a cikin shari'ar musulunci. Ina ba ta an fahimta. Su ne za ka ɗauka. Idan ka ɗauka kana yin su da niyyar neman yardar zatin Allah, wannan shine ɗariƙa. To da wannan ma'anar sai a ce to me asalin ɗariƙa a cikin Alƙur'ani da hadisi ko? To ɗariƙa a cikin Alƙur'ani, dukkanin kira da Alƙur'ani ya yi zuwa ga aikata nafilfili, yawaita aikin alkhairi, to wannan kira ne zuwa ɗariƙa. Ina ba ta an fahimta. Duk inda ƙur'ani ya kira waf'alul khaira, waf'alul khaira, waf'alul khaira, da duk inda ƙur'ani ya kira zuwa yawaita ayyuka na alkhairi da yawaita ayyuka na ibada bayan wajibabbu, to wannan kira ne zuwa ɗariƙa, domin su waɗannan nafilfilin su ne za su ba wa mutum samun yarda Allah.
Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma idan aka ce ana yin ɗariƙa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sai ya ce kaji ko kaji sun ce ana yin, to wace ɗariƙa ake a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai baka fahimci me ɗariƙar ba ne. Inda ka fahimci me ɗariƙar, in aka faɗa haka ba za ka Musa ba. An ce maka ɗariƙa shine bayan farilla ta tsaya ka ɗauki wasu nafilfili da kake yi don neman yarda Allah, wannan shine ɗariƙa. To ka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kowanne da irin ayyukan nafilfilin da ya ɗauka ce shi da wata ibada wadda wani ba a keɓance shi da wani sahabin da zai zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ya Rasulallah alaika salatu wassalam, dullani ala amalin idza fa'altuhu ne ko idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas, au kama qala alaihi salatu wassalam. Ya Rasulullah, Allah zai so ni, mutane ma za su yuhibbuka Allah. Ka guji duniya, Allah zai so ka. Sannan wazahad ma inda nas, ka guji abin da yake hannun mutane, yuhibbuka nasu, mutane za su so ka. Ina fata an fahimta. Saboda wani kuma zai zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Rasulullah, inna shara'i al-islami qad kafurat alayya. Allah, ayyukan musulunci sun yi yawa, hanyoyin musulunci, ɗariƙun sun yi yawa, wani aiki zaka ba na kama shi zai zamo ya tattare duk wani lada da nake so in samu a kowace ibada zan samu a wannan aikin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la yazalu lisanuka ratab, yana danye daga ambatan Allah. Kaga shi wannan me aka bashi? Yawan ambatan Allah. So akwai sahabban da su da kansu suke yin istinbadin ibadar da ya kamata su ɗauka. Suna gani manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗar falalar ibada kaza, falalar ibada kaza, kaga bid'a kenan. Saboda haka sahabi, akwai sahabin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ruku'u ko ya ce sami Allahu liman hamidahu ɗayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wannan a tunaninka manzo Allah ne ya faɗa? Ba manzo Allah ne ya faɗa ba. Sahabi ne kawai an ɗago daga wannan a cikin sallah hamdan shikenan aka idar da sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manil mutakallimu anifan, waye yayi magana ɗazu? Ya rasulullah ni ne. Sai manzo Allah ya ce masalasina malakan yabtadiruna, na ga mala'iku bid'atan wasara, na ga mala'ika 30 da tsirari kan rubuta ladan wannan kalmar da ka faɗa, kowanne yana ni zan fara rubutawa. An fahimta? An fahimta? Yawwa, ya zo ya yi abin da annabi bai yi ba, bai ce, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga mala'iku 30 da tsirari suna gaugawa, suna garajen wanne ne zai fara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Bilalu, na ji takun takalminka a aljanna, da me kake ka bani labarin wani aiki ne ka fi ƙaunar Allah zai maka rahama da shi? Ma'ana da za a zo a ce Bilalu, Allah ya shigar da kai aljanna saboda wani aiki ƙwaya ɗaya da kake yi a cikin ayyukan da kake, in an ce ka zaɓi wani aiki ne kake sa ran Allah zai shigar da kai aljanna da shi, wanne ne zaka faɗa? Sai Bilalu ya ce ya rasu.
Zan samu rahamar Allah da shi in shiga aljanna, Allah ya karɓe ni da shi. Ba ni bari ta warware sai ne mata nafila. Duk alwala in na yi to ba zan bari ta warware ba sai na yi mata nafilarta. To ni dai ina jin da wannan aka yi min rahama aka kuma da shi ɗin ne. To amma kuma wannan abun dubawa bai ji shi taba ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya alwala kada ya bari ta warware, in bai bari ta warware ba ya nemi ta nafila zai shiga aljanna, zai kaza zai kaza, bai taba ji ba. Ashe kenan sahabbai suna yin istinbadi a cikin ibada da suka fahimci za a iya istinbadi a cikin, musamman nawafilul khairi. Akwai ibadu da ake ce musu ta'abbudiyatu. Ka san akwai wani abu da suke faɗa 'yan abin nan, 'yan bida'a, kullun abin da za su ta zancen su shine al-aslu fil ibadati at-tawaqquf. Wannan kuma ba annabi ne ya faɗa ba. An fahimta? Zaka ga sun dage muku da ita, za su kawo muku ka'ida al-aslu fil ibadati at-tawaqquf. Saboda haka inda haka ne da za mu ga sahabbai ba za su dinga istinbadi cikin ibada ba. An fahimta? Za su yi abin da manzo Allah bai ce su yi ba na nafila, kuma ba su ma gaya mai suna ba, ga wani can yana aiki iri kaza, har manzo Allah ya bijira masa da magana kuma ya tabbatar da shi akan abin. Yanzu a ta'abbudiyat sai aka ce ba da Marwa, aka ce ga wani guri in ka zo kawai ka ruga da gudu. An fahimta? Far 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 far, kai ka rasa me ake gudun na mene. To irin wannan ka yi tawakkufi, ba za ka zo ka ce to tunda ka gano ana wannan gudun a sa'ayi tsakanin Safa da Marwa bari ka zo. Saboda haka akwai ta'abbudiyat kamar alwala, aka ce mu yi alwala in za mu yi sallah. Idza qumtum kum ila ka'abaini ko? To sai aka ce kuma wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Ga aka ce ai alwala, alwala hankali ya karɓa alwala tsafta ce, ka wanke hannu ko an yi wata cuta COVID 419 ko, saboda haka wannan cuta aka ce wai ta wanke hannu. To da duniya mutuncin wanke hannu, dama musulunci ya umarce mu da wannan tsafta ne, wanke hannu, wanke fuska. Dan ka wani lamari na Allah wai sai aka ce in ka rasa ruwa kuma ka kawo ƙasa ka bursuna a fuskar. Can ai tsafta ne, kowa ya gane, an fahimta. Amma kuma sai aka ce to yanzu in babu, je ka dogalo ƙasa ka bursuna a fuskar ka kuma wanke, yanzu shine kuma madadin alwala. Ka ji ka bi ko shine at-ta'abbudiyat kenan, wato wasu ibadu da aka sa mu yi, wasu mun al-ibadatu wadda ka gane zaka at-ta'abbudiyat wanda baka gane ba. Qur'ani aka bautar da mu da abin da muka sani da abin da bamu sani ba. A Qur'ani aka zo aka ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam ta'abbudiyat, waɗannan tawaqqufi ake a cikin su, da waɗanda aka yi musu waƙafi din manzo Allah ya yi musu iyaka, ya ce ga iyakarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi ladan sadaka, ko yau ka kirkiri wani abu na tsarkake Allah inda ya ƙunshi wani kirari, kai masa kirari, kai masa kirari, za a baka ladan sadaka ko wani bai taba yi ba a da. Manzo Allah ya faɗa haka. An fahimta? Saboda haka wato akwai abin da aka yi masa kaidi sallallahu ya shata mana shine alaikum bima tudiquna, na hore ku da abin da Tamalu. Wannan shine ɗariƙa. Addinin musulunci maƙami uku ne. Al-islam, Allah yana faɗa mana alƙur'ani, qalatil a'rabu amanna. Mutanen ƙauye hajji iya wannan za su bakka a maƙamul islam ne, ba za su ƙetaro da kai maƙamul iman ba. Shi ku hadisin Jibrilu ya gwada mana, mala'ika Jibrilu ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa meye musulunci, imani, ya gaya masa waɗannan abubuwan ƙwaya shida, ko an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa khairihi wa sharrihi. Abinda ake cewa Allah da manzanninsa da ranar lahira, kai imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. To maƙamul imani kenan, sai ka samu wannan a cikin zuciya sannan ka hau maƙamul imani. To su ayyukan ɗariƙa mumini suke mai da kai. Abinda ba su gane ba kenan, sai a ce ai ka tsaya iya ana alƙiyama da kuwa za ka yi. An fahimta? In ka tsaya iya sallah biyar, iya azumi, iya zakka da hajji, iya nan ka tsaya, da kuwa za ka yi. An fahimta? Ina gaya muku gaskiyar magana. A lokacin manzo Allah sallallahu ai wani sahabi ya zo ya ce ya Rasulullah alaika salatu, ara'aita idza sallaitul maktubat wa sumtu ramadana wa ahlaltu halala wa haramtu harama wa lam azid ala zalika shay'an adkhulul janna. Ka bani labari idan na yi sallah a bar wajabtawa, na yi azumin wata Ramadan, na halatta halal na haramta haram, ban ƙara komai akan wannan ba, zan shiga aljanna? Kaga bai yi maganar zakka ba, bai yi maganar hajji ba. Wataƙila lokacin da yake tambayar ba a fallanta zakkar da hajji ba, ko kuma a'a lokacin da yake tambayar da ya san zai iya kenan a cikin arkanul Islam. Saboda haka ko kuma sun shiga, manzo Allah ya ce zan shiga aljanna in na yi sallah biyar, na yi azumin Ramadana, ban ƙara komai akai ba bayan na halatta halal na haramta haram, zan shiga aljanna. Manzo Allah ya ce zaka shiga. Sai ca yayi wallahi la azidu wala anqus, da Allah na rantse ba zan da mana hadarin tsayawa akan iya waɗannan ɗin. Idan ka tsaya iya sallah da haram, ka zo da waɗannan abubuwa normal full, ka san dai da wahala ko? To a ƙaddara ma a ce ka zo da su cif da cif, to amma kuma da Allah da Annabi baka taɓa yi da wani ba, daidai da rana ɗaya baka taɓa yi da wani ba, baka taɓa ɗan cin naman wani ba, baka taɓa yi wa wani ƙage ba, baka taɓa zagin wani ba, baka taɓa cin. An fahimta? To idan fa ka ci naman wani to kuma akwai matsala. In ka ci kuɗin wani akwai matsala. Ranar ba a yafewa. An fahimta? A kiyama ba a da abin da za ka ku yafe a nan, mutum ya yafe a nan, amma an je can mutum ya gagga abu a ce kuma ya yafe ga abu, yana da wahala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi, ya ce da sahabbansa, kun san waye muflisi? Kun san waye matsiyaci? Shine tambayar, waye matsiyaci? Sai suka ce, ah, matsiyaci ya Rasulullah, man la dinara lahu wala dirhama. Ai a fili yake matsiyaci, wanda bai da ko sisi, Allah sarki talaka kenan go. Eh, ya ce man la dinara lahu wala dirhama. Ai ana neman dirhami, ba dala ba naira, to wannan shine matsiyaci. Sai manzo Allah ya ce a'a, wannan ba shine matsiyaci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muflisu, cikakken matsiyaci shine wanda zai zo ranar alkiyama ya zo da sallah ya cikakkiya, ya zo da azumi cikakke, duk waɗannan farillan ya zo da su cikakku, amma sai a yi rashin sa'a.
Manzo Allah ya ce fa yuda haza min hasanati wa haza min hasanati. Sai a zo, in aka zo kiyama ba kuɗi a kiyama, lada ne da zunubi. Sai a zo a ce to kai bawan Allah gashi sallah ta zo cif cif, azumi ya zo cif cif, gashi komai ya zo normal. Da kuka zauna ran nan a majalisar nan ran 17 ga watan kaza da kuka zauna nan gindin mai shayin nan, ka zagi Alhaji wane, ka ce mutsiyaci ne, marwaci ne, ka ce da wane baya zakka, ka ce da wane ɗan ne. To ran kaza ga watan kaza kayi kaza kayi kaza kayi kaza kayi kaza. Saboda duk abin da ake yi ko ya ce yana da wato kiraman katibi na ɗin ko me suke yaktubuna ko ya alamuna ma taf'aluna, sun san duk abin da kuke. Allah ta'ala ya ce duk an rubuta. Sai an zo sai a ce to gashi nan ina alajuwa ne gashi, to wannan ran nan ya ci naman ka, ya ce ba kai dan damfara ne, ya ce kaza, ya ce kaza. To abin da za a yi sai a ce to za a yi kiyasi. To ya za a yi? Sai a ce a ɗebo sallolinsa na wata 6 ladansu, sai a ɗebo ya ce to a auna da zagin da kai masa, sai a auna, an auna sallolin na wata 6 za su biya, ya ce ai da shaura, sai a ce to shikenan a kuma ƙaro na wata 6, sai a ƙaro na wata 6, shekara ɗaya kenan. Sai a ce eh sun yi, to ya ce kai Alhaji wani an sallame ka. Sai a ce to an zagi yanzu ba Allah da ya kyauta, Allah ya yafe mana. Ko haka kawai sai ka ga mutum fa wani baka taba ganin sa ba, a social media kake ganin sa, amma kuma kana da labarin sa, haɗuwa ba ku taba yi ba, ko a talabijin ake ganin su, baka taba haɗuwa ba amma kana da labarin su. A ai wani ai kaza yake. To a nan da ya gashi Alhaji wani ya ja sallar shekara ɗaya. To ana nan wannan ya ja ta wata, wannan kuma namansa, wannan kuma dukiyarsa aka ci. Manzo Allah sai ya ce hatta idza nafidat ma indahu, ana sallama biyan bashi, ana biyan bashi, wallahi kawai sai a waiga a ga lada dai babu sauran ko ɗaya, lada ya ƙare babu sauran ko ɗaya, ba sauran ko ɗaya. Ce eh gwargwadon haƙƙinsu sai a danƙara mai, gashi ba hasana ko ɗaya ta ƙare an biya bashi, ga kuma zunubansu an a gama sai a ce ai wutar jahannama da shi. To yanzu ƴan uwa, mutumin duk da yake tsoratarwa kansa Allah a wannan zamanin namu, gulma mu yi a waya ko mu yi a chatin, mu yi in an haɗu, gulma ba mata ba maza ba manya ba yara. Yanzu kan a irin wannan zamanin ne kake cewa ba dan dai mutum yana da ɗamsul basirati ya same shi ba, ka ce wai kai iya sallar farillan nan da ka tsaya iya salloli iya nan za ka tsaya. Ka san ko inda aka dosa? Kiyama aka dosa, ka ce wai iya wannan za ka tsaya? A wannan sahabbai ma ba su tsaya iya waɗannan ba. Kowane sahabi bayan farillarsa sai ya lalubo da wani abu. Abdullahi dan Amr ibn al-As, me ɗariƙarsa? Ɗariƙarsa siyamu Dawud, azumin Annabi Dawud ko? Shi yake yi, yayi azumi yau, gobe yayi buɗe baki. Kuma dan ka san ɗariƙan an karɓa ba, jikinsa yayi nauyi, azumin yana ba shi wahala, sai ya sha azumin na kwanaki. In ya sha azumin na kwanaki, to kuma sai ya dawo ya rama. Sab me ya ce da aka ya ce ina ba na so wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar ni ina yi.
Bayan wafatinsa kuma na daina yi. Ina fata an fahimta. Da haka ɗariƙa da ma'anar ƙara aikata nafila, wannan sahabbai ne suka fara yi. Wataƙil wani sai ya ce to ai ku ta ku ɗariƙar sai a shi karɓa sunansa bai'a. Kana da dama ka ɗauko wace nafila, ba wanda ya ce dole sai ka zo ka karɓa. Ka je ka ƙara nafulfuli akan nafulfulin da kake yi, za ka zama mumini in dai ka ɗauka. Shi wannan da ake zuwa a karɓa, a ce a zo a karɓa, sunanta bai'a. Ma ka zo ka karɓi ɗariƙa a hannun muƙaddami, wannan bai'a sunanta. Wato ƙara ƙarfafa riƙo da abin ne da ƙara muhimmanta shi. Sai da ka zo kai bai'a, kai cappa ka karɓa. Da haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai su zo su cappa da annabi. Ga Jabiru can yana faɗa ko baya atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nayi mubaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ina ga tsayi da sallah da kaza. A ƙarshe da yace wa nushi li kulli muslimin, ne bai'a da manzo cewa duk musulmi zan nufi alheri gare shi. Wannan ɗariƙarsa kenan sai da na Jabir. Akwai wanda ɗariƙar su ba sa kwana da kowa, su kuma ɗariƙar su kenan salamatu sadri, salamatul qalbi, ba su kwana da kowa a ransu, duk wanda ya musu abu kuma sun yabi. An fahimta? Ina ganin a sahabbai shine Abdullahi bin Salamin. An ce a manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa yanzu dan aljanna zai biyo ta nan, yanzu dan aljanna zai biyo ta nan, yanzu sai a ga shi Abdullahi ga me yake yi. Ya je ya ga da daren kuma abin da yake tsammani zai gani bai gani ba. Ya ga ya ce wai me kake? Ya ce a ni yadda ka gani ɗin nan dai haka nake, amma dai bana kwana da kowa. Eh, bana kwana da kowa, kuma duk wanda ya mun abu yin ce na yafi. Ina ba ta an bayyana. To yanzu wani ta zai yi ya rantse da Allah ko yana ganin kabarinsa yana bulbula da wuta a kansa ya yafe, wallahi ba zai yafe. Wai bala'i kenan, Allah kiyaye mu. An fahimta? Wani kuma zai rantse ya ce ko ni kadai ne za a ce in na yafe mai zai shiga aljanna, in ba kaza ba zai yafe ba. Kaga lamari yayi zafi kenan. To shi wannan sahabin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu aljanna tun a raye, aka yi bisharar aljanna cewa shi ya yafe wa kowa baya, sannan kuma baya kulla kowa. Duk waɗannan su ne a amalun nafilati wanda ake yi bayan farilla ta tsaya. Wannan kuma shine ɗariƙa. Da haka mu shehu Tijjani radiyallahu anhu sai ya zaɓan mana wurdai waɗanda suka fi kowanne muhimmanci: istighfari, salati, la ilaha illallah. Kaga waɗannan tun kan zuwan Shehu Tijjani musulunci ya zo da su, ko musulunci ya zo da su. Da haka Shehu Tijjani kwaɗaitarwa ya a kan lazumtar yinsu saboda falalar da suke da su. Sai aka danganta masa aikin kamar yadda aka danganta a Imamu Warshu, kamar yadda sai Malam Mudassir ya faɗa, kamar yadda aka danganta a Imamu Warshu ruwaya, aka danganta wa Nafi'u ƙira'a, tare da cewa Ƙur'ani manzo Allah ne ya zo da shi. To la ilaha illallah wa manzo Allah ne ya zo da ita, istighfari ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya zo da shi, salati ma manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. An danganta Shehu Tijani kamar yadda aka danganta wa mai ƙira'a ƙira'a, kamar yadda aka danganta wa mai mazhaba mazhaba. An fahimta? A makarantar fiqh a ce mazhabar Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya, haka. To haka shi ma Tijjaniya, Qadiriyya da shauran dukkan ɗara'iku. Waccan makaranta ce ta fiqh wadda ake gyara sallah a yi ta yadda ta inganta. Ita kuma ɗariƙa makaranta ce ta gyaran zuciya a yi ibada yadda Allah zai karɓa. Ina fata an fahimta. To waɗancan su Maluku suka tsaya suka yi wannan hidimar, su kuma su Shehu Tijjani da shauran su baye su kuma suka tsaya suka ga cewar menene abin da zai wanke zuciya, idan zuciya ta wanku ya zama ta yi ibadar yadda Allah zai karɓa. An fahimta? Su yawa su shi yasa sai ka ji sun ce wa man sarqa fi salati sahat salatu.
Wanda ya sata a sallah ma sallarsa ta yi. An fahimta? Ba ruwansu nan su sa har salatu. Ana sallah kaɗan faki numfashin wanda ake sallah ka zare mai waya ka fita su a gun hau sallah ta yi. An fahimta? A cikin sallah ba ruwansu, su kawai inganci suke duba. Me yasa za su ce maka sallarsa ta yi? Su a ganin su bai aikata wani abu da zai ɓata sallar ba. Saboda me? Saboda suna da kiyasi da suke auna, in dai baka yi al'af'alul kathirati a sallah ba, sallar ka ta yi. Misali yanzu sai aka zo ɗilililililin ana sallah kir irin wayan mutum mai irin ƙaran nan ce irin ta daɗin nan mai ƙalalilan wanda za ta ruɗe mutane. Sai aka yota, sai ka ɗauko ka zaro ta aljihu, sai ka katse wannan kiran. Wannan ai lafiya lauko, saboda ai ba al'af'alul kathirati ba ne. Kamar kana sallah sai ka ɗau yaro ko ka aje yaro kana sallah, wannan ba al'af'alul, sai suna kiyasi da cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana ɗaukan sayyida Umamatu yar sayyida Zainab in zai yi sallah, ko yana sallah farilla sai ya ɗauki sayyida Umamatu yana riƙe da ita yana sallah alaihi salatu wassalam. In zai tafi ruku'u sai ya ajiye ta, in ya ɗago daga ruku'u sai ya kuma ɗaukanta, in zai tafi sujada sai ya ajiye ta ya tafi sujada, in zai tashi ya kuma ɗaukanta. Jikarsa ce alaihi salatu wassalam, yar sayyida Zainab al-Kubra, matar Abul As bin Rabi'i ko. To ita wannan sayyida Umamatu din, to kaga waɗannan fuqahu sai suka yi kiyasi cewar in mutum ya bar al-af'alul kathirati a cikin sallah ba wani matsala. Da haka sai suka ga to ayin kai sata ma a cikin sallah dan dai ka dan zura hannu ka zare wa mutum kuɗin sa ka ajiye, ai bai kai wancan ma aikin yawa ba. Da haka sallah ta yi. Saboda haka su fuqaha'u inganci suke nema, su kuma sufaye ka yi Allah ya karɓa suke nema. Duk ingancin sallah in Allah bai karɓa ba me amfanin ta? Ko babu. Da haka sufaye makarantar su kenan, a gyara zuciya, a yi aiki dan Allah yadda Allah zai karɓa. Kaga Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai ya duba a kitabu da sunna, sai ya rairayo zikirai guda uku da yake ganin waɗannan an riƙe su za a kai ga gaci. In aka riƙe istighfari, aka riƙe salati, aka riƙe la ilaha illa, za a kai ga gaci. Abinda zan rufe da shi shine, ɗazu mun yi maganar cewar mutum ya je kiyama da sallah cikakke da azumi cikakke na farilla, amma an yi biyan bashi da abin da ya je da shi. Ko ba haka ba? An yi biyan bashi. To amma kaddara da mutum da ya je da sallolin nan na farilla, ya je da azuminsa na farilla, ya je da zakkarsa ta farilla, ya je da hajjinsa na farilla, kaddara da ya je da buhu buhun la ilaha illallah da yawa, ya je da salatin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yawa, ya je da istighfari da yawa. Shi istighfari dama manzo Allah ya ce duba liman waje da fi sahifati istighfaran kasira. Farin ciki ya tabbata ga wanda ya je kiyama ya ga istighfari da yawa a cikin takaddarsa. So da haka da ka je kiyama an fara nuna ma zunubi, ka saba Allah kaza, ka saba Allah kaza, ka saba Allah kaza, kuma kawai sai kai ta ganin kayi astaghfirullah, kayi astaghfir, kawai ka kama dariya kana munna, kana farin ciki saboda ka san magana ta ƙare. To yanzu sai kuma ka je da salatin annabi kuma da yawa sallallahu alaihi wasallam kiyama, ka je da zikiri da yawa, hailala. To su waɗannan ayyukan guda uku ba a biyan bashi da su, sun fi ƙarfin biyan bashi. Salati in ka yi guda ɗaya nawa Allah yake ma? Eh, 10 ko? To yanzu shikenan sai ka je da salatin Allah ƙwaya ɗaya lahira lafiya lau, Allah ya taimake ka ya je wata rigima bata ruguza maka shi ba a nan duniya. An fahimta? To ai a yanzu zamanin da ake ciki yanzu ba wuya za ka yi wata ƙura duk ta ruguje ma aikinka, saboda wannan sharrin na wahabiyanci. Za su faɗo wata maganar in suka faɗa wallahi kana yadda duk ka rusa komai, sai ka jaddada imaninka sannan komai ya dawo. Eh, ka san shi in mutum ya yarda kuma in ya dawo komai ma ya dawo, saboda wani liɗifi na Allah. Yawwa, wa man yartadid minkum an dini fa yamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Yawwa, wanda ya ridda Allah ya ce in dai ya mutu ya bayar riddan nan bai tuwo, to wannan ne aikin sa ya rushe. Amma in ya dawo kuma komai ma sai ya dawo.
To da haka in dai mutum bai rusa salatin nan bai je da shi ƙwaya ɗaya, sai ga shi ka zo da salatin Allah ƙwaya 10 lahira, na Allah guda 10. To ka ga yadda me za a haɗa salatin Allah ya me zai ƙarar da salatin Allah bu? Eh, akwai? Ai babu. To hikimar da ake Shehu Tijjani ya zaɓi waɗannan ayyuka, wannan ba mu zo buhun la ilaha illallah ba, ita kuma ita ma da irin aikin da take a iya salati kawai da muke yin kullun, aka lazumta mana na kullun, to abin da muke samu kenan. Sannan abin nan da muke yi kullun bakance ne muka yi. Kafin ga karɓa ai ba kai bakance ba. Wani yana ta musu cewa an ce an karɓa ba a daina. To ai Allah kai wa bakance ba Shehu Tijjani ba, Allah kai wa alƙawari. Kuma ko yau ko ba ɗariƙar Tijjaniya ba, kaddara ka ce kullun ka yi alƙawari sai ka ba da har ka mutu, kullun za ka dinga ba da sadakan ₦1000. To wallahi ko bashi sai ka ci ka bayar, ba ruwan Allah da baka da shi. Ko bashi za ka ci sai ka bayar, ai kai ba shi ya wajabta ma ba shi ya wajabta ma ba. Amma kuma in ka cika, Allah ya ma alƙawari da zai tserar da kai daga duk wani tashin hankali na alƙiyama. To wannan ɗariƙar da ake cewa in an karɓa ba a daina, bakance ne. Idan kai bakance ka cika, to duk za a ji muhimmancin waɗannan a jawaban da za su biyo na ta'aliki. Me bakance in mutum yayi me yake samu? An fahimta me muhimmancin hakan a addinin musulunci daga Alƙur'ani da sunna. Da haka amma in aka ce ɗariƙa, kada wani ya zo ya ce maka ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi Tijjaniya ko kaza yayi, to wannan jahili ne, ƙyale shi dan Allah ka faro magana da shi, ƙyale shi. An fahimta? Ka ce da su irin wannan, ka ce salamun alaikum la nabtagil jahili. An fahimta? Yawwa. To wannan to ai to me yayi annabi yayi a yanzu da muke yi na addini? Me ya rage wanda annabi yayi muke yi yadda annabi yayi? Shi wannan da zai gaya maka haka, abubuwa nawa yake yi wanda annabi bai yi ba na addini? Kuma su tafsirin alkur'ani duk manzo Allah ya taba sa a ce a sa a azumi a sa masa mai jamar baki a ce yayi tafsiri, an taba yi? An fahimta? Ce ja sai na Abdullahi na Abbas ya ja aya, manzo Allah ya fassara, sahabbai ana ji ana zama. An fi sahabbai ko wani sahabi yayi haka, an fi sahabbai son tafsirin Qur'ani da yin bayanin sa, amma su waɗannan suna yi. An fahimta? Su musabaka duk da ake yi, duk manzo Allah ya taba, duk yadda yake so a haddace Qur'ani da falala abin, ya taba cewa ai musabaka. Kuma ba wai bai san musabakar ba, ai ya sa musabakar dawakai ana yi ta tseren doki, da ya sa musabakar harbi da kibiya da ana yi. La sabqa illa fi naslin aw khuffin aw junahin. Ashe wancan ne da ya ƙara dan ya burge sarki ya ƙara aw junahin, ba junahin din iya la sabqa illa fi naslin aw khuffin. An fahimta? Saboda haka duk waɗannan masu wannan wanda ba su karatu ba ne, na ga kan mutum ya ɓata maka lokaci akan irin waɗannan. Saboda haka a nan zan dakata saboda dare ya yi, ga kuma ta'aliki guda biyu da za a yi akan wannan abubuwan da muka faffaɗa. Wannan kamar na yi shimfiɗa ne akan ita ɗariƙa mecece ita, kuma me ake nufi da ita, mutum ma ya fahimta. Baka san abu baka zo ka ce za ka yi magana haka, ce za ka yi raddi a kai, za ka yi ta shirme ne, kana ta molanka. Ina ba ta an fahimta. Ɗariƙa tana da asali a cikin Alƙur'ani da hadisi, sai dai in mutum bai karatu ko kuma in mutum bai je ya zauna gurin ahalin abin ba. Sannan duk abin da ake na ɗariƙa malamanku suna yi. Yadda ɗariƙa take ta Tijjaniya nan, Ibn Taymiyya yana da tasa ɗariƙar da yake kullun shi da falalarta da komai, kuma ba bai ɗauke ta yadda kuke so a ɗauki kowace ɗariƙa daga annabi kai tsaye, shi ma bai ɗauke ta ta hakan ba. An fahimta? Shi ma jarraba ya ga tasirin abin, irin sirrin nan da muke cewa namu mujarrabi ɗin nan, to shi ma haka ya ce mujarrabi ne, wa minal mujarrabati ko inji almajirinsa, yana daga cikin abin da aka jarraba aka ga yana yi, inji Ibn Taymiyya. Sai ya kawo wata ɗariƙarsa shi ma da yake yin ta kullum, amma shi mu muna yi da safe da yamma da kuma wazifa kowane lokaci, mu kuma yi zikirin juma'a ko. Shi kuma ɗariƙar Ibn Taymiyya tsakanin a kira sallah asuba alfijir a ce as-salatu, to kai kafin a tada sallah ta asuba, yan wannan ɗan zaman da ake a ɗan ba da gab ɗin nan na minti 2 ko 3, to a nan za ka yi sauri ka yi ɗariƙar Ibn Taymiyya. An fahimta? Shi ɗariƙarsa wannan lokacin ake yi, kuma da falalarta da kuma adadinta da ake yi, ƙafa 40 ake yin zikirin, kuma ya hayu ya ƙayi mu ce la ilaha illa anta, ƙafa 40 ake yi, Kuma in an yi ta, Ibnu Taymiyya ya ce zuciya tana rayuwa. Zuciyar mutum ba za ta mutu ba, imaninsa zai dinga karuwa. Falalarta kenan, shi ɗari Taymiyya kenan ita ɗariƙar. An fahimta? Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin.
Allah saka da alkhairi. Nan Sheikh Malam Abbas Sadauki kenan aka saurari jawabin mecece ɗariƙa. Alhamdulillah, kaɗan daga cikin abubuwan da Allah ya hore. Dan in kwana za a yi a nan, kowa in shekara za a yi a nan a cikin wannan abubuwan, haka za mu zauna insha Allah. Albarka annabi. Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi. Amma zan so Malam Mudassir ya gabatar da mai taliki na farko, shine Sheikh Sharif Ahmad Muqaddam insha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Akar makalla sai yi Malam Abbas. Wato ba don tafi ɗariƙa ba haɗa ta da wata Ibnu Taymiyyah na mun karɓe ta. To amma ta mu da yake komai akwai a cikin ta.
Yawwa.
Shi Shehu Tijjani duk wani mai ji da wilaya shugabansa ne, radiyallahu anhu.
Haka yake.
Saboda haka duk abin da ake samu cikin wata ɗariƙar, cikin ta Shehu Tijjani ana samu. Cikin tashi kuma ana samun abin da ba a samu a wata. Radiyallahu anhu, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, na tabbata alhamdulillah an kwankwaɗi jawabai waɗanda suke cike da fa'idoji iri-iri. Kuma kamar yadda na faɗa a farko cewa insha Allah a bayan waɗannan jawabai, wanda bai san me ɗariƙar Tijjaniya ba zai ji, kuma inda rabo zai je ya nemi ahalinta, wato ya yi linkin a ci gaba da yi da shi.
Sosai.
Haka kuma wanda yake ciki zai ƙara kwana da farin ciki, zai ji abin da yake ciki kan nan a kan shi ba na wasa ba ne. Saboda haka abu ne lallai na riko da haƙora, abu ne da ake riƙawa a kama a ciza, saboda kan wani ya zo ya fusge ma.
Ƙwarai.
Muna cikin zamani na fashi da makami na waya, to amma bai kai haɗarin fashi da makamin imani ba.
Haka yake.
Akwai 'yan fashi da makamin imani suna nan a masallatai da sauran wurare majalis, suna zaune kamar yadda malam ya faɗa, wallahi za a faɗi magana ka ji ta ba komai ba, amma yadda da ita kaɗai ɓarin imani ne. Allah ya kiyaye mu. Ai muna ji kowa yana social media ko yanzu dai mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama kamar ba a bakin komai ba, wal iyaz billahi. Wanda kullum muna faɗa, wato idan har baka ganin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani abu da ya kai guje ma taɓa shi, to ka bar mai addinin sa mana, kai ma ka kafa naka. Wanda suke faruwa. To alhamdulillah, na dawo karo na biyu ne don in yi godiya ga waɗannan malamai. Wanda yake social media ya sani irin yadda aka tsaya aka yi tsaye wajen ba da kariya ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda mu a wajen mutuncin Annabi shine mutunci sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka shi yasa wato suka ware lokaci an yi muhadarori wato a unguwanni daban-daban, wuraren dai ibadu daban-daban, duk ba don komai ba, wato don a bawa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya. To Allah ya saka musu alkhairi da wannan aiki, Allah ya ƙara ƙarfafa su, ya ƙara taimakon su. Sai di Malam Abbas, mun gode ƙwarai da gaske. A sannan mai jawabi na gaba shine babban malami, kan ku shi a haka babba ne, wanda suka sani sun sani, ko da kaga Sharif a haka to ta ciki babba ne girmansa, wato da za a auna a sikeli, ko da sikelin wannan da hawa din ina jin to shi kenan dai. Da haka Sharif a tare da wannan shekaru da ake da su, a iya cewa watakila ne dan bashi wata 'yar shekara ko watanni, amma duk da haka aikin da Sharif yake yi sai dai mu ce kawai Allah ya saka masa da alkhairi. Da dama wanda kuma ba su san waye shi ba ko ba su san daga ina yake ba za su iya su yi mamaki, amma mu gaskiya ba za mu yi ba, mu ba za mu yi mamaki ba, mun san Allah zai yi hakan. Wato akwai abubuwa ma dai suna nan tafa insha Allah ƙari akan abin da ake gani yanzu in Allah ya yarda. Kawai addu'a muke dai Allah ya raya mana, wato ya raya mu gabaki ɗaya, ya kuma ba da lafiya. Sharif yanzu shine wanda zai ci gaba. Allah ya ƙara riƙo da hannun Sharif. Mun gode ƙwarai da gaske. Bismillah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه هداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. يا حمة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ربي بجاي أحمد وأحمد ألين لهذا العبد كل جلمدي. ‘Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muka haɗu a wannan zawiya mai albarka, a zawiyar ɗan uwa a Sayyid Mudassir, waɗannan laccoci masu albarka, dukkanin ‘yan uwa yana yi muku sallama irin ta addini. Kamar yadda jawabi ya gabata akan mecece ɗariƙar Tijjani, faɗi a kai da hujjojinta a Alƙur'ani da Sunna, wanda ya ban mana ɗangon jawabin, don da daman jawabin yana da ɗango guda biyu. Ɗango na farko shine mecece ɗariƙar Tijjaniya, na biyu kuma amfanin ɗariƙar Tijjaniya gun samun yardar Allah, wanda shine wanda zan yi yanzu, kuma ɗan uwa Said Malam Ibrahim zai ƙarasa bayani a kai. A wannan ɗariƙa tamu ta Tijjaniya ɗariƙa ce wadda take cikin sufanci, kuma sufancin nan jagoransa Imamu Junaidi ya ce hanya ce wadda take a bar wato ƙayyadewa da Alƙur'ani da Sunna, muƙayyadun bil kitabi was sunna. So duk abin da kuma ya zamo an kafa shi akan Alƙur'ani da Sunna, abu ne wanda daman ake yi don samun yarda Allah. Wannan ne yasa zaka ga Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa a ussisa bis sunnati wal furqani, an gina wannan ɗariƙa tamu da Alƙur'ani da Sunna. To idan ka duba zaka ga cewa ɗariƙa ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ba wa Maulan Shehu Tijjani ita, bayan Maulan Shehu Tijjani ya gan shi a fili, kamar yadda hadisi ingantacce ya tabbatar cewa ana iya ganin Annabi a fili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqzati, wanda ya ganni a bacci da sannu zai ganni a farke. Sannan duk ƙawamis na Larabci idan ka duba za ka ga abin da ake nufi da al-yaqza shine kishiyar bacci. Kaga kenan farke. Menene kishiyar bacci? Shine farke. To idan ka duba za ka ga cewa wannan ɗariƙa ɗariƙa ce wadda mutum yake yin Mala Abbas ya faɗe su, istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah, a tsari wanda ya dace da Alƙur'ani da Sunna. Waɗannan abubuwan daman bayar da za a yi mutum ya ce ya cire su daga cikin Alƙur'ani da Sunna, wanda shi alƙawarin cewa mutum zai yi haka, Allah a cikin Alƙur'ani da kansa ya yabi wanda suke irin wannan alƙawarin, wato ya kuma tabbatar da cewa za su samu aljanna, 'yan aljanna ne su. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya gama bayanin yadda ya halicci mutum da yadda ya ba shi zaɓin ya bi daidai ko ya saɓa wa daidai, da wanda ya saɓa wa daidan abu zai samu, sai ya faɗi aikin da wanda suka dace suke samun aljanna shine wannan. Hinun min ad-dari lam yakun shay'an mazkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin naftali faj'alnahu sami'an basira inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura inna a'tadna lil kafirina salasilan wa aglalan wa sa'ira wa kafura ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjiruna tafjira, sai ya ce yufuna bin nazari. Allah subhanahu wata'ala bayan ya gama magana akan kafirai da abin da zai faru da su, sai ya faɗi wanda suke mutanen kirki masu biyayya, sai ya faɗi abin da zai faru da su, sai ya ce aikin da suke yi shine yufuna bin nazari, suna cikawa da bakance. Menene bakancen nan? Duk in ka duba tafsiri zaka ga abin da malaman tafsiri suke fassarawa da suke fassara annazaru da shi shine mutum ya fallanta wa kansa abin da Allah bai fallanta mai ba na biyayya. Shi yasa Sayyida Maryam a cikin Alkur'ani ta ce inni nazartu lirrahmani sauman, wato Allah subhanahu wataala bai fallanta mata wannan azumin na magana ba.
Ita ta fallanta wa kanta, sai ta ce falan ukallimal yawma insiya. To idan ka ce ka fallanta wa kanka cewa za ka yi wani aiki na alkhairi, to wannan aikin idan ka yi shi, waɗannan ayoyin suna nuna mana cewa za ka samu aljanna. Wanda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya shine ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Da na fulfuli har sai na so shi. Menene ƙarshen abin da ake nema a yarda Allah? Sai Allah subhanahu wata'ala babtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Idan na so shi sai na zama ji wanda yake ji da shi. Abinda a ɗaƙa ta mutum ba zai iya jiyowa ka jiyo wannan abin ba tare da kai amfani da wata ala ba. Wa basara wallazi yubsiru bihi, da idansa wanda yake gani da shi. Abinda a wato ƙarfin ido na ɗan adam ba zai iya ganowa ba, sai Allah subhanahu wata'ala ya baka damar gano wannan abin, wanda shi yake cewa tasrifi. Wa yada wallati ya buɗushu biha, da hannunsa wanda yake da Allah ne ya jifa. Gashi an tabbatar cewa ya yi jifan, kuma aka ce bai jifa ba, Allah ne ya yi. To kaga waye da wallati kai Asif bin Barkhiya Suleiman ya ɗauko gadon Bilkisu a ƙiftawa ido, ana atika biyi ƙabla an yartar. Ba yadda za a yi a wannan masafar da ake da ita, nisan da ake da ita, mutum ya iya ɗauko wannan gadon. To amma saboda Allah subhanahu wata'ala ya zama hakan, sai kaga mutum ya yi. Wa rijlahu allati yamshi biha, da kafarsa wadda yake tafiya da ita, shi ma Allah sai ya zama wato abinda ba za ka iya yi a ɗaƙa ta kafan mutum ba, kai sai Allah ya baka. Kaga kenan wannan nawafil ɗin da muka ɗauka su ne wanda suke bamu wannan tagomashin. Kaga wannan yarda Allah ne subhanahu wataala. Sannan idan muka duba za mu ga abubuwan da suke cikin ɗariƙan nan gaba ɗaya, za mu ga Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani da kansa ya nuna mana cewa abubuwa ne wanda suke nasa kuma suke bayar da yaddarsa, har ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi su. Misali, a cikin ɗariƙan nan akwai abubuwa guda uku: akwai lazumin safe da yamma, akwai wazifa, akwai zikirin juma'a. To idan ka dubi lazumin safe da yamma a cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala zikiran a wannan lokacin, Allah ya ce wa zukur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri min alqawli bil guduwi wa la sali. Rasulullah, ka ambaci Ubangijinka fi nafsika, a cikin zuciyarka, tadarruan, kana tsoro, wa dunal jahri min alqawli, kana mai koma bayan bayyana ya ka safa da yamma, wala takun minal gafilina. Mu dubi wannan ayar, za mu ga ta dace ƙwarai da gaske da yadda muke yin lazumin safa da yamma. Kaga Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana ne shi kadai. Wa zkur rabbaka, kaga da miwul mukhatab na mutum ɗaya kenan. Fi nafsika, a cikin zuciyarka. Kaga mu ma lazumin safa da yamma ya cikin zuciya muke yi, ba a fili muke yi kamar yadda muke wazifa ba. Yace fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri min alqawli, kana mai koma bayan bayyanawa da faɗi, wato a zuciyar taka da kake yi, kamar yadda muke yin lazumin safa da yamma. Zaka ga muna yi ne a cikin zuciya, muna yi ne kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni da ya yi haka, kuma ya ce in ya yi haka ba zai zamo cikin rafkanannu ba. Kuma Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani ya gaya mana cewa ita jahannama ma gaba ɗaya ya tanade ta ne don rafkanannu, wato wanda ba sa irin wannan aikin. Ya ce wa laqad zara'ana li jahannama kasiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yaqiluna biha, lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Sai ya ce ula'ika kala na'ami bal hum adal. Sai ya ce ula'ika gafiluna.
Kaga waɗannan Allah subhanahu wataala da ya ce ya tanade su da yawan mutane da aljan walƙadza mutane da aljan, haƙiƙa wallahi mun halicce su ne don mu zuba su a cikin wutar jahannama. Kamar tambaya aka yi, Allah saboda me? Sai ya ce saboda suna da hankali amma ba sa hankalta da shi, suna da ido ba. Waɗannan mutanen kamar dabbobi suke, bari dai sun bi dabbobi faɗa ɓata. Dan kana yin irin wannan lazumin na safe, ta'ala ya ce wala takun minal gafilina, kakka zamo cikin rafkanannu. Kaga lazumin safe da yamma ya fito, kuma a nan mun tabbatar da cewa ana yi ne don samun yarda Allah. To mu tafi wazifa, za mu ga ita ma a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala shine ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya haɗa kai da wanda suke irin wannan aikin na wazifa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Allah da kanka zama tare da masu ambatatin Allah. Allah subhanahu wataala sai ya ce idaniyarka mai albarka kawar duniya, wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya, sai ya ce wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina, yassa gabarin ambatonmu. Kaga can an ce wala takun minal gafilina, nan sai aka ƙara cewa wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wata ba a hawawu, ya bi san ransa, wa kana amruhu furda. To mu dawo ayan nan, za mu ga ita ma ta dace da yadda ake yin wazifa. Wato in muka duba za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya ce wasbir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum, ka haƙurƙurtar da kanka zama, kaga kwaɗu kenan, ma'allazina yad'una rabbahum, tare da wanda suke ambaton ubangijinsu. Kaga ba kai kaɗai ba kenan, tare da su za ku haɗu ku yi. Ma'allazina yad'una rabbahum bil gadati wal jam'i kenan. Wala ta'adu aynaka anhum, kaga shi ma wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti man ghafalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa mana a wannan ayar cewa a haɗuwa a yi zikiri kamar yadda muke yi a wazifan nan abu ne wanda yake bayar da yardar Allah. Shi yasa bayan wannan ayar ta sauka, kamar yadda yake a tafsirai, tafsirul Tabari, tafsirul Qurtubi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya tadda sahabbansa suna wa Allah ya ce alhamdulillahi alladhi aghani min ummati man qala li an gwada mun wasu daga cikin al'ummata wanda ya ce na haƙurƙurtar da kai na zama da su. Shi ma wannan aikin na wazifa idan kana yin sa zaka samu yarda Allah, kuma ba za ka zamo tare da waɗancan wanda za su shiga wuta ba. Kaga shi ma wannan gashi ya fito a cikin Alƙur'ani da Sunna. Sannan abu na ƙarshe shine zikirin Juma'a. Za mu ga shi ma Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani ya yi kira da a yi shi. Ya ce fa'iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Allah subhanahu wata'ala bayan Allah kasiran, bayan nan ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihuna, tabbas kun samu babban rabo. Bayan an yi sallar Juma'a, mutum ya je ya yi wasu 'yan buƙatu. Kaga kenan irin yadda muke yi a wannan ɗariƙar tamu ta Tijjaniya. Kaga Allah muka duba za mu ga cewa a haɗuwan nan zikiri ko zikirin wazifar ko zikirin Juma'a abu ne wanda in ka yi shi duk zunubin da ka yi wa Allah subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala ya yafe ma. Kowane irin zunubi idan ka yi wa Allah subhanahu wata'ala da kai, to wannan zunubin da kai ya tafi. Wannan ya tabbata a hadisi ingantacce na Bukhari da Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam Yake cewa inna lillahi tabaraka wa ta'ala mala'ikatan yadufuna fi duruqi. Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika Allah subhanahu wa ta'ala yana da mala'iku wanda suke tafarraqu araju wa sa'idu ila sama'i. Idan aka gama zikirin sai su rarraba. Ya ce wa yas'alunaka, suna roƙonka. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma za yas'aluni, menene suke alunaka jannataka, suna roƙonka aljannarka ne. Ƙala au jannati, mala'ikun suka ce la, ba su ganta ba. Fa kaifa laura au jannati, ƙaƙa da sun sai mala'ikun suka ce wa yasta, a ruwayan Muslim sai mala'ikun su ce da sun kasance mafi shauƙantuwa zuwa aljannar taka kamar yadda ya zo. Sai ya ce wa yasta ƙalu, sai su mala'ikun suka ce wa yastajirunaka, suna neman tsari da kai ya Allah. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa mimma yastajiruna ni, da me suke neman tsari da ni? Ƙalu, sai suka ce min narika, daga wutarka ya rabbi. Ƙala wa hal ra'au nari, shin sun ga wutata ne? Ƙalula, sai suka ce a'a. Ƙala, sai Ubangiji ya ce fa kaifa laura aunari, ƙaƙa da sun ga wutata? Ƙala, sai wani daga cikin mala'iku, ƙala, sai mai ruwaya ya ce faya ƙuluna, sai wasu daga cikin mala'iku su ce rabbi, ya Ubangiji, fihim fulanun abdun khadda'un, a cikin masu zikirin nan fa akwai wane dalisuhum, su mutane ne wanda ya zauna da su ma baya tsiya. Mai hadisin ne yake nuna mana ko zuwa kai gun masu zikiri sai ka zo da niyyar kai musu sata, zikirin da kai to duk abin da kai wa Allah subhanahu wata'ala ya yafi. Sai dai idan bayan an tashi kai sata kuma wannan sai a fara daga nan. Sannan idan alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, na hadisi wanda yake ƙara ƙarfafa wannan hadisin. Allah, babu wasu mutane wanda suke taruwa suna aiki da kuka yi an mayar da shi ya sana. In kana da wasu tarin zunubai da kai gaba ɗaya waɗannan zunuban sun zama sana. To yanzu mutum sai ya ce wannan aikin da ake ya sa Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa alaikum bi hablillahi lil abdi wasiqan fanaju yinawu zikra naju shaqa'i wa in qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin aqulu na'am wurdi li nail safa'i famal wirdu illa dhikru lillahi wahdahu tusalli alal mukhtarki ne na annabi Muhammadu wurdi li nail safa'i. Wannan wuridin namu na Tijjaniya ana yin sa ne dan illa dhikru lillahi kaɗai ba. Tusalli alal mukhtari khairu wara'i, kana yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake fiyayyen talikai. Yace fa ma fi zikiru shaykhi aw zikiru gairihi, a cikin ɗariƙan nan ta Tijjaniya babu ambaton wani shehi, babu ambaton wani shehin shi kansa. Yace fa wurdili da'il abda aini dawa'i. Sannan idan ka duba zaka ga duk abubuwan da ake yi a cikin waɗannan lokutan shine istighfari. Mutum zai ce istighfari baya cikin Alƙur'ani da sunna? Salatin annabi, mutum zai ce salatin annabi baya cikin.
Alhamdulillah, kuma Allah ya ƙara dawamar da mu akan riƙe istighfari da la ilaha illallah da salatin annabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. Bayan haka ‘yan uwa masoya annabi sallallahu alaihi wasallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To, mun ji yadda ɗariƙar mu take, ɗariƙar Tijjani. Idan.
Idan ka duba ɗariƙar Tijjaniya za ka ga wato ɗariƙa ce wadda ta tsaro, saboda duka bayanan da Sharif ayoyi ake faɗa tamkar a iyaka kan Tijjaniyar 'yan Tijjaniya aka ce. Za mu ga sunanta ana ce mata Ahmadiyya kuma Muhammadiyya. Me yasa ake ce mata Muhammadiyya? Shaykh Ibn Arabi mai Bughyatul Mustafid da yake yasa ake ce mata Muhammadiyya kenan. Abinda yasa kuma ake ce mata Muhammadiyya saboda kakkaf ayyukan da suke cikin ɗariƙar Tijjaniya Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama ya laƙantawa Shehu Tijjani ita dan mu ma na ƙarshen zamani mu samu fal. An duk da cewa shi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa asa, amma na ɗan hango wasu abubuwa da ni ma zan ɗan yi tsokaci a kansu. A bayani akan maganar shugaban sufaye Junaidu da yake magana akan cewa shi wannan ilimin namu muƙayyadin bil kitabi was sunnati, an tattare shi ne ko an dabaibaye shi ne da hujjoji na hadisi da ayoyin Alƙur'ani. Sai ce man lam yahfazil qur'ana wa lam yaktubil haditha, bai kuma rubuta ya san hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, la da shi a cikin sufanci ba. Wannan shi shugaban sufaye Junaidu radiyallahu anhu ya faɗa tana yi mana wata ishara ne mu 'yan ɗariƙa cewa lallai lallai mu san cewa bayan kasance cewar ɗariƙanmu da littafin Allah da hadisin manzo Allah aka kafa ta, to lallai lallai kuma mu nemi ilimi. Dole ɗan ɗariƙa ya zauna ya nemi ilimi, ba wai iyaka haka ya zauna kara zuba ba. Na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, Sharif ya yi magana akan ganin Annabi ta ce ku ce wannan ya ce wannan ya ce akan hadisi, amma da yake cewa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai yi a zahiri ba, za ga ba shi da nassi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan na bar duniya ba za a ganni ba. Cewa ko to a kiyama ai hatta kafiri ma zai iya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ba maziya. Wannan yana daga cikin falalar ɗariƙa, cewa yawan zikiri, yawan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake haifar da ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gan shi a mafarki. Abin da kake kai insha Allah za mu gan shi a farke ma. Allah ya tabbatar mana da haka. Abu na uku sai magana a falalar ɗariƙa yana kana daga cikin auliya wallahi, kuma Allah ya girmama ka. Shi kuma girmama wannan akwai ta a duniya kuma za ta je har kiyama. Duk gabaki ɗaya abin da Sharif ya kawo za ku ga karama ne. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya shiga cikin lamarinka, komai da kake yi da yin Allah kake yi. A cikin kake yi. To wannan ba fa iyaka duniya ba, shine falalar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ranar alkiyama da ware annabawa ma da za su dinga dama mu ma mun samu matsayinsu. Suwaye wa'innan? Suwaye wa'innan? Annabawa da shahidai za su dinga cewa ina wa'innan ba kowa ba ne ba sai ahalin zikiri, masu ambato mu ne kuma 'yan ɗariƙa duk wanda ba. Sannan zikiri Yana haifar da zama da Allah subhanahu yi ba mu ji wata ibada da Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce zan zauna da mai yin ta gani gashi ba in ba zikiri ba. Allah ya ce ana jalisu man zakarani, ni ne aboki. Ka biyo mu cikin masallaci muna wazifa ne, zikirin juma'a muke, kai kaɗai kake yi, ka san kana tare da Allah, kana ambatansa kuma shi yana cewa gani. Sannan again da falalar zikiri a cikin ibada, babu wani abu da Ubangiji maɗaukakin sarki a idan ka yi shi zai ce ni ma zan ambace ka irin zikiri. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, yana cewa idan bawa na ya kira ni a cikin zuciyarsa, ni ma zan ambace shi a cikin zati na ko? Idan bawa na ya ambace ni a cikin jama'a, ni zan kira shi a cikin jama'ar da suka fi jama'ar da ya kira ni a ciki, su ne mala'iku ko? Idan bawa na ya zo min yamshi a taituhu har walata in ya
Allah saka da alkhairi sai Malam Ibrahim Salisu Gwammaja, da fatan Allah biyar da mu lafiya. Sai mai jawabin godiya.
Baya cikin tsari a ce bayan kowane jawabi sai na karɓa abin magana. Sawa a yi abin da ba shi ne aka saba da shi ba. Alhamdulillah an yi jawabai kuma duka-duka za mu iya cewa abin ya taho. Abin da ya rabu na san bai wuce watakila a yi jawabin godiya ba kuma a cika da addu'a. To Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda ɗazu sai Malam Abbas ya yi waɗannan jawabai, ya ce wai ya takaita akan mecece ɗariƙa, amma magana gaskiya shine wato da ba duka aka yi wa muhadarar gaba ɗaya. Kowace abin nan ɗin da aka yi a muhadara ba abin da ba a yi bayani a kansa ba gaskiya. Allah ya saka da alkhairi. Maulanmu Shehu Abdulrazaki Kusa, Allah ya ƙara masa yarda, ya faɗa cewa maganar Shehu Tijjani ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dama dai hadisi ya tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa da makalkalewa sunnarsa, ka kai shi kansa ne sallallahu wato islahin su malaman hadisin kabarul adali maqbulun ne.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka Shehu Tijjani kuma adali ne.
Ƙwarai.
Ya ba da labari, labarin kuma wanda yake adali ne, karɓaɓɓe ne. Shehu Tijjani dama kuma adalai ake samu. Adalai sun shaidi Shehu Tijjani adali ne. Kuma lokaci a biye ma kaga ba zai yi ba.
Eh. Ba zai yiwu ba.
Saboda haka alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allah ya saka musu da alkhairi. Ta yi kuma wataƙila sai a wajen maulidi sai di na ce. Saboda haka yan uwa, duk mai son kuma ya ƙara wato amfanuwa, ya ƙara fa'idantuwa da waɗannan gwalagwalan kalmomi wuya na a can wato Tudun Murtala, ainihin tushen zawiyar mu. Ba duk shekara da wannan yan uwa namu kuma malamanmu muke zama ake gabatar da wannan maulidi. Za mu jaddada gayyata in lokacin yayi insha Allah. Yanzu abu na gaba dama kuma Sharif dan uwana Sharif ya ce wai zawiya ta ni ba ni da zawiya, muridin cikin ta ne, zawiya ta Sheikh Dahiru ce, kuma a duka mu muridai ne ala. Sai da haka nan dai wani branch ne, reshe ne daga ressanta.
Masha Allah.
Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Shi maulanmu a Sharif, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja mana da kwanansa. Lokacin da za a ma asasa nan zawiya, shi Sharif da kansa sun zo da shi da shehi suka zauna aka yi. Alhamdulillahi kan makaranta kan abokan ibada daga wancan shekarar zuwa yanzu.
Alhamdulillah.
To wallahi dai game da makarantar da sauran wurare don ma ba a karɓa ne.
Gaskiya ne.
Haka suka zo suka yi addu'a nan, suka ce sun yi izini a yi. To duk abin da aka fara gaskiya, to sai dai mun kawai mu ce Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ba mu albarkar su, Allah ya ƙara ja mana kwanan su, mu ci gaba da amfanuwa da rayuwar su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan kwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ƙara riƙe wannan bayanai da aka ji. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Saboda haka malam a gabatar da babu da kuma
Allah saka da alkhairi. Shi sa Malam Mudassir ya haɗe jawabin godiyar gaba ɗaya. Sai dai mai rufewa da addu'a za mu buƙaci Malam Magaji. Malam.
Ɗaya daga cikin yayinmu ya ba da wata abin nan shawara, kuma gaskiya ne. Ya ce wannan shafukan bayan Allah nan da suke ta wannan da aka shirya muhadara irin wannan don a dinga bibiya. Mun sani da yawa mutane suna amfani da wato Facebook ɗin ko sauran platform ma da ake da su, amma ba su fiye mai da hankali, wato wani in ba an faɗa ba bai san ba. To akwai shafi ko kuma shine dai Annahjul Hamid. Annahjul Hamid, duk wanda wato yayi sacin Annahjul Hamid zai follow, in Allah ya yarda anan zai wato samu duka har wannan karatun da aka gabatar anan, zai iya zuwa ya ƙara zama ya ƙara maimaita duk saurara. Sa'adatul Anam TV shi ma duka waɗannan jawaban za a faɗi na shafin Sharif da Saidi Malam Abbas. To in aka je Annahjul Hamid ɗin, a nan ake sa duk ayyukan alkhairin da ake. Akwai karatuttuka da ake gabatarwa ma fa, ba wai sai wata muhadara ta tashi a je a akwai karatuttuka da ake lokaci bayan lokaci. Akwai kuma wato mai da raddi ga waɗanda suke shishigi wato cikin wato janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda kullum a cikin aikin ake. To shafin Annahjul Hamid, Sa'adatul Anami, in Allah ya inda mutum ya bibiyi nan zai ga akwai irin shafin Mu'assasatul Anwar ko irin shafin Al-Anwar, abin nan na Imam Junaidu Al-Irfan ko Imam Junaid, yawwa akwai abin nan shafin Sheikh Nasir Ado, na'am, to duka akwai shafin su Imam Munir, duk data. To zaka amfana ƙwarai da gaske. Karatuttuka ake bata dare suke su yi bahasi a binciko karatuttuka a raba su kyauta, irin karatuttukan da mun sani malamanmu da suke irin nan ko shahananmu iyayenmu da suke nan wajen gari, haka suka dinga fama shekara a yi karatu wajen malamai da sauransu a samun albarka. Yanzu kuma Allah ya sauƙaƙe.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man a yadda tsari na gudanar da wannan godiya, wanda kuma insha Allah godiya dai an yi ta, to amma daman bai kamata manyan malamai da Allah ya albarkace mu da su a wannan zama, ala ra'asihim Sheikh Abbas Sadauki, wanda kusan shine ya fara gabatar da jawabi a wannan guri, kuma ya yi jawabi mai matuƙar muhimmanci. Shakku ko na wasuwasi dangane manhaji na sufaye ba sai iya ɗariƙar Tijjaniya ba. Malam Abbas kusan shi gaba ɗaya manhajin ma ya cewa ba wai da ka ake yi ba. Malam Abbas ya ba da, za a iya cewa reference ake cewa ko ya ba da inda za a yawa inda tushen abin yake. Sukan ƙirƙiri aiki ma.
Wanda ba tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna musu yadda za su yi wannan aikin ba, har ya kawo hadisi na Bilal ko wanda Annabi aljanna ya ce na ji ƙaran takalminka a cikin aljanna. Har ya tambaye shi wani aiki kake yi haka ne? Sai Bilal yake gaya masa cewa ya Rasulullahi, ni na kasance a ba na yin hadafi, misali alwalata ba ta karewa sai na sake wata alwalar. Kuma tare da haka duk sanda ya sake alwala sai kuma ya sallah raka'a biyu, tare da cewa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shi. Idan ka biyo duk zaka tarar mafi yawancin magabata suna da wani aiki wanda ilhama ce Allah ya karɓi wannan aikin nasu. Wannan shine kusan abin da kula kenan. Bayan shi sai a Sharif da shi kuma ya yi sa kusan za a ce tafsiri ya shi kuma ya ɗauki ɗariƙar Tijjaniya, wato ɗariƙar da muke kai kenan. Maulana Sharif ya ɗauki da wuridai da ake yi da wazifa, duk abin da ya ƙunsa na cikin ɗariƙa, Maulana ya bi shi cikin Alƙur'ani da Sunna, ya ɗauke shi aya bayan aya, kamar dai yadda Malam Ibrahim ya faɗa, ya ce kai ka zata wannan ayar dan aikin da ake na ɗariƙar aka saukar da ita. To amma wannan shine yake nuna cewa lallai abin ba da ka aka yi shi ba. Da Shehu Ibrahim, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce usisa Maulana Sharif yayi, shine yake tabbatar da cewa wannan magana ta Shehu haka fa take. Ya rage ga wanda yake inkari kai ya gano wannan ba. Dan da yawa suna cewa a Shehu Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu ya ce idan waqafa khudu wa ma khalafa fatruku. To da yawa suna sai su ɗauko wani abun da suke ganin kamar cewa ya saba. To amma da ya ce bi mizani shari'a gurin waɗanda suke da ma'aunin kenan, dan ba kowa ba ne yake da ma'auni, ba kowa ba ne yake da wannan ma'aunin da zai gano wani magana da waɗansu wani daga cikin bayin Allah ya. Kuma ka ce lallai sai ka ba zai yi ka ce lallai duk maganar da wani bawan Allah yi sai ka fahimci ma'anarta ba. Wannan ne ma yasa har yanzu zaka ga a cikin ki Alƙur'ani shi zancen Allah ne ko an gaba magabata sun gabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tafsiri da kansa na wasu ayoyi tunda ba gaba ɗaya ba, dan da yayi gaba ɗaya kuma ba buƙatar a biyo ana bibiyar wani abu. An samu sahabbai sun fassara wasu. To amma duk da haka har yanzu ba ba. Da haka wannan baya nuna cewa wai duk maganar da aka yi sai ka fahimce ta ko abin da ya kamar yadda Maulana ya kawo hadisi na cewa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa to wanda Allah ya zama kaga fa hatta Allah yana a hadisin yana ƙarin bayani alladhi yasma'u bihi, har ƙarin bayani yake maka da rijlahu allati yamshi alaiha ko yamshi. Kar ma ka zo kana ka kama wani sharhi dogo, Allah da kansa ya maka bayani. To don haka baya nufin a lallai ne duk wani magana ta bayan Allah ka ce wai kai sai ka fahimci me suke nufi, ba lallai ba ne gaskiya. Sai dai idan Allah ya buɗa maka, ya yi maka ilhama na kamar abin da ya musu. Sai abu na gaba shine wanda Malam Ibrahim shi ma ya daman shi ya ɗauko kuma gaba ɗaya abin da suka yi tattauna. Amma abu na kusan ƙarshe da shine ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a farke. To kuma sai aka kawo hadisi wanda baya buƙatar tawili ko wani abu, ya ce fil manami fasa yarani fil yaqaza. Da haka kamar da yadda suka faɗa cewa wannan hadisi kaza, tare da in an buɗe ɗin ma malamai sun yi bayani. Idan an buɗe ɗin ma malamai sun yi bayani, musamman akwai babban malami Aliyu Sabun wanda yake da Safwatut Tafasir, ya yi bayani akan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin ayar da take cikin suratu Shura, Wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a subhanallah, a ayar da take magana akan kashe-kashen wahayi kusan gida uku ko abin da ya kama da haka. A ƙarƙashi shi ma yi bayani, kuma malamai sun tabbatar da cewa a farken da aka ba buƙata, dan wani ya ce tunda dai malamai magabata wanda suka fi zuwa kan Sharif zuwa shan kan Malam Ibrahim, za ka fahimci cewa lallai karatu suka yi a gaban malamai. Yadda suke ba da karatun ya sha bamban da yadda ake jin wasu karatuttuka. Dan idan wani lokacin har mutum da yake ganin zai fassara shi da kanshi, hakan har ya kai ya taɓa mutunci ko girma na malamai da aka ga taflira asahu, da ba za a faɗi wani abu daban ba. Saboda shi wanda ya wannan maganar, idan ka duba kana yin sacin ko a Google, to abin da ya faɗa shi za su baka. To kaga kenan Google ne malaminsa. Kamar yadda akwai gurungun al-Imam al-Busiri, wanda shi ma kana yin sacin dai za ga abin da za tun ba. Da haka wannan yana da mahimmanci matuƙa cewa lallai ne mu durƙusa a gaban malamai da suka gabatar da muhadarori. Muna daɗa yi musu godiya dai, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya mai da su gida lafiya, Allah ya maimaita mana wannan zama lokaci bayan lokaci, Allah ya albarkace mu da abin da muka ji, Allah ya sa muna daga cikin bayinsa na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai rufewa da addu'a shine Malam Magaji.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Akan wakalla da a da aka tsara nan wani zai yi karatu a farko, za a karatun Qur'ani ta dai ko da shi ake yi a wajen inda za kawai aka shiga. So da haka za a cika da addu'a ne.